Tofa zanga-zanga na neman ɓarkewa a ƙasar Mali, yadda al'umma suka fito bakin ofishin jakadanci na ƙasar Alger wanda yake birnin Bamako domin nuna rashin jin daɗinsu dangane da wannan rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar Alger da ƙasar tasu ta Mali. Kamar yadda wannan mata take shaida wa manema labarai, inda take cewa mun fito wannan wuri ne domin nuna rashin jin daɗinmu dangane da wannan rikici wanda yake faruwa tsakanin ƙasar mu ta gado da ƙasar Algeria. Inda take cewa wannan ya nuna lallai ƙasar Algeria ba ta son ci gaban ƙasar Mali, domin ta halbo jirgin ƙasar Mali ne ba bisa wani dalili ba. Inda mutane da dama wanda suka fito wajen wannan taro suka fito suna ɗaga tutar ƙasar Morocco. Kamar da kuka sani dai, ƙasar Alger a kwanakin baya ita da ƙasar Morocco sun samu wani ɗan saɓani, inda har abin ya nemi zama babban rikici, domin inda suke neman afkawa yaƙi. A yanzu haka dai ƙasar Mali sun fito suna nuna goyon baya akan ƙasar Morocco dangane da rikicinta da ƙasar Algeria, inda za ku ga wasu da dama sun fito suna ɗaga tutar ƙasar Morocco a wajen wannan fitowa da suka yi a yau a ofishin jakadancin ƙasar Alger da ke babban birnin Bamako. Wannan fitowa dai fitowa ce wanda matasa da dama suka yi, inda suke nuna ɗauke da tutar ƙasar Morocco domin nuna goyon baya dangane da ƙasar Morocco akan rikicinta da ƙasar Algeria. Wannan abu dai ya ma 'yan ƙasar Mali da dama zafi, inda suka nuna rashin jin daɗinsu dangane da wannan abu da ya faru tsakanin ƙasarsu da ƙasar Algeria, inda suke ganin ƙasar Algeria ba ta son ganin ƙasar Mali ta ci gaba ne.
Inda wasu da dama suke zargin ƙasar Alger ƙin da rashin son zaman lafiya a ƙasar Mali, inda wasu suke tunanin cewa ƙasar Alger ba ta so a samu zaman lafiya ne a cikin ƙasar Mali, domin tana amfana da wasu abubuwa, musamman a yankin Tinzaouaten wanda ya haɗa iyaka tsakanin ƙasar Alger ƙin da ƙasar Mali. A wannan yankin dai adda kwai 'yan tawayen Azawad wanda mafi yawancinsu suna cikin ƙasar Algeria ne a zamne. Wasu suna ganin Alger tana ba wa'annan 'yan tawayen mafaka ne. A kwanakin baya dai wa'annan 'yan tawaye na Azawad suna riƙe da wani gari na Gao. Bayan kama mulkin wa'annan sojojin ne suka ƙwato wannan garin. A lokacin ma wannan abin ƙasar Alger ta yi magana dangane da shi, domin bata ji daɗin abin da ya faru ba na ƙwato wannan gari a ƙasar Algeria.
Bayan fitowar matasan ƙasar Mali a ofishin jakadancin ƙasar Alger da ke babban birnin ƙasar Mali in Bamako, gwamnatin ƙasar Mali ta yi gaugawar ɗaukan matakin tura jami'an tsaro domin kare al'ummar da suke cikin wannan ofishin jakadancin domin tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin. Suna nuna zanga-zanga ne dai dangane da wannan abun, ba su ji daɗin shi ko kaɗan ba. Matasa ne na ƙasar Mali suka taru da a wannan wuri ɗauke da fotunan shugabannin ƙasashen AES, inda suke nuna rashin jin daɗin su dangane da wannan abun da ya faru. Gwamnatin ƙasar Mali dai ta yi gaugawar ɗaukar wannan mataki ne domin tabbatar da zaman lafiya, domin matasan suna iya ɗaukar wani mataki wanda bai dace ba, wanda zai kawo gagarumin matsala dangane da wannan rikici a cikin wannan ƙasashe.
A wani hasashe na masana da suka yi, sun tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe na Larabawa ba son ci gaban ƙasashen Afirka suke ba, duk da ya kasance suna cikin ƙasashen Afirka. Mutane da dama sun tabbatar da cewa idan kana zuwa waɗannan ƙasashen Larabawa, za ka ji da bakinsu suna cewa su ba ɓaɓɓaƙun mutane ba ne ba, su ba ƙasar Afirka suke ba, musamman ƙasashen kamar su Alger da ƙasar Libya suna tabbatar ma mutane cewa su ba babbaƙun mutane ba ne ba. Wannan ne kawai zai tabbatar da cewa lalle wa'innan ƙasashen ba son ci gaban wa'innan ƙasashe suke ba na Afirka, musamman ƙasashen ga wanda suka taso a yanzu kamar su ƙungiyar AES, ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar.
Tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali an jima ana samun rikici, amma ba a taɓa samun rikicin da yake neman zama babban matsala ba kamar wannan rikicin. Duba da wannan rikicin ya shafi abin da ya shafi harkar tsaro ne, abubuwa ne wanda ya zamanto kowace ƙasa ba ta yarda a taɓa ɓangaren tsaronta, domin shi ke kawo zaman lafiya a cikin ƙasashen. Da can ana samun irin wannan rikicin tsakanin ƙasashen biyu, ya yi kwana biyu abin ya wuce, amma yanzu abin da ya rura wutar rikicin shigowar wannan ƙasashe na AES a cikin wannan rikicin. Da an fara rikicin ne tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali kawai, amma yanzu kuma ƙasashen AES sun shigo cikin wannan rikici bisa wani ƙuduri da wa'innan ƙasashen AES suka sanya yayin kafa ƙungiyar AES, wanda ya zamanto wannan ƙuduri shine duk wata ƙasa wadda wani yaƙi ya shafe ta, to ya shafi sauran ƙasashen guda uku. Kamar misali, wannan rikici da ya taso tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali dole ne ya shafi wa'innan ƙasashe guda biyu na Jamhuriyar Nijar.
Da ƙasar Burkina Faso, domin sun sanya takardu a ƙungiyarsu ta AES cewa duk wani rikici wanda ya shafi wata ƙasa to zai taɓa sauran ƙasashen. Na ga mutane da dama suna fitowa suna cewa me yasa ƙasar Nijar za ta sa baki dangane da wannan rikicin. To kun ji dalilin da yasa ƙasar Nijar za ta sa baki dangane da wannan rikici. Don ko da ƙasar Mali ce ƙasar Nijar ta shiga wani rikici, dole ƙasar Mali za ta sa baki dangane da wannan ƙungiya da suka ƙirƙira ta ƙungiyar AES. Ƙungiyar AES ce ta ba da damar cewa idan wani rikici ya taɓa wata ƙasa, in dai ba rikicin cikin gida ba ne ba, in ya zamanto da wata ƙasa ne, dole sauran ƙasashen za su shiga domin kawo ƙarshen wannan rikicin. Mu dai fatan mu a nan shine Allah sa a ci nasarar kawo ƙarshen wannan rikici, domin dukkaninsu ƙasashe ne maƙwabtan juna. Shirin waɗannan ƙasashe zai kawo ci gaba a ƙasashenmu na Afirka. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan rikici wanda yake tasowa, kuma ta ya za a yi a samu maslahar wannan rikici? Sai mun ji ra'ayinku a commentaire.